Suwaye za su sa baki? Kai mana bayani. Kai mana bayani, suwaye za su sa baki? Suwaye za su saka? Kuma na tsaya na yi challenging. Na ce har yanzu cikin duk waɗanda suka kara da Buhari muka ce a zaɓe shi a baya, ku faɗa mana wanda yake da alamun tsoron Allahnsa. Ku faɗa mana wanda ke da alamun takawarsa. Ku faɗa mun wanda da masoyansa da maƙiyansa duka sun yadda ba ɓarawo ba ne. Ku faɗa mun wanda da masoyansa da maƙiyansa sun yadda kamili ne, dattijo. Ku gaya mun wanda sun yadda bai saba dokar Najeriya wajen gudanar da mulki. Ku faɗa mun wanda da maƙiyansa da masoyansa sun yadda ya riƙe Najeriya gaba ɗaya, ya yi wa kudu, ya yi wa arewa, ya yi wa gabar, ya yi wa yamma, ya yi wa tsakiya. Duk wanda ya zo mulkin Najeriya nasa kaɗai yake yi, shi kaɗai ne ya ce ya riƙe Najeriya gaba ɗayan shi. Wanda wannan shi ne adalci. Ku faɗa mun wanda ba professional mazinaci ba. Mun ce ku kawo karuwar shi, an gagara. Ku faɗa mana waɗanda ba 'yan luwaɗi ba. Mun ce a kawo mana yaron da yake yi da shi, an gagara kawowa. Mun ce ku gaya mana ƙungiyar matsafa da 'yan cult da yake ciki. Har yanzu dalilan da muka faɗa, mun ce ai proving ɗin wrong. Musifa da muke ciki ko mu roƙi Allah, Allah kadai zai iya yi wa Najeriya. Shi kadai bai isa ya ɗauko bindiga zo ya iya magance wannan ba. Me zai iya yi? Ya sa wakilai. Nan jihar Zamfara ana fama da rashin tsaro ko ba fama da rashin tsaro ba? Shekara 4 gwamnatin Buhari ta farko, wane ne ministan tsaro? Ɗan wani gari ne? Ya ɗauko ɗanku ya ce garinku ba zaman lafiya, na naɗa ka ministan tsaro. Dukkan makamin Najeriya da sojojin Najeriya da tsaron Najeriya na danƙa a hannunka, je ka magance matsalar jihar. Ya iya magancewa? To wa za ka zaga? Wa za ka zaga? Ina ake Boko Haram? Wane ne National Security Advisor na Najeriya a yanzu haka? Monguno. Ɗan ina ne? Wa aka ba shugaban sojojin ƙasa na Najeriya gaba ɗaya? Buratai. Ɗan ina ne? Ɗan wurin ne. Me kuma kuke so ya yi? Yanzu inda ake maganar matsalar tsaro, Katsina, Zamfara, Sokoto da sauransu, North West da Niger, ko ba nan ne North West ba? Da Allah bari tambaye ku, shugaban sojojin Najeriya yanzu ɗan ina ne? Ɗan Sokoto ne. Shugaban jami'an SS na farin kaya ɗan ina ne? Bichi, ɗan Kano, ɗan nan North West. Ministan harkokin 'yan sanda gaba ɗaya ɗan ina ne? Ɗan Sokoto ne. Ɗan ina ne? Bichi, ɗan Kano, ɗan nan North West. Ministan harkokin 'yan sanda gaba ɗaya ɗan ina ne? Ɗan Sokoto ne. Ku gaya mun menene Buhari zai yi domin a samu zaman lafiya a wannan yanki? In dai ba shi zai ɗauko bindiga zuwa yaƙin ba, me zai yi? Ka faɗa man shugaban ƙasar da aka taɓa yi a Najeriya, ministan tsaro ɗan arewa. Ƙarya nake? Shugaban sojojin sama a lokacin ɗan arewa. Ƙarya nake? Shugaban sojojin ƙasa ɗan arewa. Chief of Defense ɗan arewa. National Security Advisor ɗan arewa. Shugaban 'yan sanda ɗan arewa. Shugaban immigration ɗan arewa. Shugaban custom ɗan arewa. Prison ɗan arewa. EFCC ɗan arewa. Civil Defense ɗan arewa. Ina faɗa muku fannin tsaro kawai. Duka fannin tsaron Najeriya gaba ɗayan shi, suwa ya ɗauko ya danƙa musu amana ku je ku yi? To ka faɗa mun me zai yi? Ina so ku gaya mun me zai yi. Wai me kuke so Buhari ya yi? Da ka zauna kana zagin wannan dattijo, bai ji ba bai gani ba, kun biye wa 'yan Shi'a maƙiya Allah, sun buɗe shafuffuka suna nan a intanet ɗaruruwa, Sun aje yara, aikinsu kullum kawai su rubuta zagin Buhari ko akan menene. Abin da suke yi ba dare ba rana. Kai kuma sauna kira mana shashasha, ka ce duk inda na buɗe sai na ga an zage shi. Ya za ka yi da wannan haƙƙin a lahira? Tun da ya zama shugaban ƙasa, ko rigar da yake sa bata canja ba. Mun je gidansa nan Daura, mun yi mitin da shi, muka masa wa'azi. Wallahi babu interlocking a gidan, ƙasa ce. Yadda gidan yake kame ya zama shugaban ƙasa, ƙasa ba interlocking, ƙasa ce. Kujerun da ke falon tun kan ya zama shugaban ƙasa su ne ɓeraye har sun fara cin kujeru. Ka faɗa min me zai yi? Amma dattijo irin wannan bai fi ƙarfin zagi a wajen ku ba. Kuma wai ku ce kuna so ku fita daga musifa. Ku ce kuna so, ta ina za ku bi ku fita daga musifa? Ku ba iya zaunawa. Ku ce kuna so, ta ina za ku bi ku fita daga musibar? Ku ba iya zaunawa ku yi kuka, ku roƙi Allah ya gafarta muku laifuffukanku, ya yaye mana wannan bala'i. Ba ku da wannan lokacin banda zagi. Zai tafi. In ya tafi sai mun maimaita wannan karatun tare da ku. Yaudara ce ta 'yan siyasa. Ku ga fa abin da ya faru, wai duk ta'addancin da Inyamuran nan suke yi akan 'yan arewa, da kisan da ake yi, da ƙona dukiyoyinmu, shanu su kashe, su ƙona, su ƙona motoci, su ƙona kayan abinci, su ƙona, su kashe, a tare mota, duk ɗan arewa a ciro shi a kashe, a daddatsa. Magana kawai Buhari ya yi cewa yaran nan ba zai yiwu ba. Abin da ya sa muka ɗaga musu ƙafa, mun yaƙin basasa wata 30 muna kashe junanmu, mun san hatsarin yaƙin basasa. Lokacin ba a haife su ba ko suna yara ƙanana. Tun da yanzu sun mai da abin Najeriya suke so su rusa, lokaci yayi da za mu su magana da yaren da za su fahimta. Kalmar da Buhari ya faɗa kenan. Amma aka yi ca, wai Buhari ya ce zai je wa Inyamurai kisan ƙaran dangi. Wata kisan da shi faɗa faɗa ya za a hukunta mai laifi. Wai yanzu duka an daina magana kan ta'addancin da aka yi. Ɗan arewa babba kaga tiƙeƙen banza da wofi, wai shi ɗan siyasa ne. Mun yi Allah wadai da aka rufe tuta domin albarkacin bakin mutane da za su faɗa. Wannan su ake cewa 'yan arewa. Su ake cewa 'yan arewa. Allah ka gafarta muna. Allah kar ka kama mu da abin da wawaye cikin mu suka aikata. Na gode wa Allah da Buhari bai taɓa ba Izala kwangila ba tun da ya hau shugabanci har yau. Da watakila wani zai ce kwangila aka ba su, sun ci, sun cika aljihu. To sai Allah ya taimaka, baba bai ba kowa kwandala. Masu ba da kuɗin kun san su. Mun ce kuma in ya taɓa ba mu kwangila ka sani, ka ɓoye baka tona mana asiri ba, Allah ya isa. Kai kar Allah ya rufa maka asiri, Allah ya tona maka asiri. In ya taɓa ba mu wani ofis, ka sani ka rufa mana asiri, Allah ya isa. Ba taɓa ba. Amma mu masu da'awa ne, bai ba mu ba, dama ba mu ce muku ku yi shi a lokacin don ya ba mu ba. Ko hujjar da muka ba ku kenan? Ba ita ce hujjar da muka ba da ba. Saboda haka a bisa hujjar da muka ba ku bai mana laifi ba.